Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Ina ma dukkanin musulmin duniya barka da shigon wannan wata na Ramadan. Muna ma Allah godiya da ya raya mu har zuwa ganin wannan wata. Yau 2 ga wata kenan. To, muna fata albarkokin da ke cikin wannan rana na cikin wannan wata mai girma, Ubangiji Allah ya sada mu da shi. Masu kallon mu ta ɓangaren Facebook a Salinga TV, a page ɗinmu kenan, haka masu kallon mu a YouTube Salinga TV da kuma Salinga Pi Network, haka masu kallon mu a TikTok da masu kallon mu a Zango TV, wanda suke gudanar da shirye-shiryen su a satellite, wanda Salisu Mai Kankan yake jagoranta wannan gidan talabijin da ke Ghana. Assalamu alaikum, ina mana fatan alkhairi. To, akwai wani update da al'umma suke ta gani na maganan "follow me, follow me back, follow me, follow me back". Shawaran da zan bayar a nan shine, abinda baka san shi ba ka bar shi, ka nemi ilimin shi. Saboda ina ta ji a community ɗinmu na Salinga TV 5 ana ta maganganu da dama. Ni kaina akwai wani Zakariya yana Plateau, ya tabbatar min zai aiko min da wani bayanai dangane da wannan "follow me, follow me back" da mutane suke yi akan cewa za a ƙara maka gudun Pi ko kaza da makamantansu. To, ni dai nakan ba da shawara, abinda baka san shi ba ko kuma bai kwanta maka a rai ba, the best thing kawai ka bar shi. Yawwa. Kuma wannan ma kusan masu bin addinin Musulunci, duk abinda kake kokwanton su an ce ku rabu da shi. So shawarar mu kenan, amma idan ya kawo mana da update ɗin muka gani, za mu kawo muku mu tattauna a kai. Na farko kenan. Na biyu kuma, alhamdulillahi, kamar yadda muka sanar a community ɗinmu, za mu fara yin ID card. Duk da waƴansu ba su fahimci menene ma amfanin ID card ba. Wato shi amfanin ID card a rayuwanka, akwai na ƙasa wanda ƙasanka ta baka dama kayi amfani da shi, kamar national ID card, international passport, meye sunan shi, voters card, duka waƴannan ID card ne. ID card wato katin shaida, shi ake ce ma ID card. Ko waƴansu suna tambaya wai menene amfanin wannan ID card ɗin da zamu yi a Salinga TV a gare su. Tsakani da Allah, duk wanda yake da wannan tunanin da wannan tambayan, to ya koma makaranta, tsakani da Allah. Yawwa, bari in fito ma in gaya mana gaskiya, duk wanda yake da wannan tunanin ya koma makaranta. Identification letter yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam. Mutanen mu, I don't know, hankalin mu har yanzu a orientation da muke ƙoƙari mu kama al'ummar mu a wannan community ɗin mu shine, kar ka sa kuɗi shine priority ɗinka a rayuwa. A'a, me kuɗin za su yi min in ma na same su? Ni ne kaɗai zan amfana ko ko a'a al'ummar mu ne za su amfana? Domin wani ya hararo cewa to ID card ɗin ma ko na yi, ni me ma zan samu? Shine fa tunanin shi fa da zai fara tambaya me amfanin ID card ɗin. Mutane nawa suka tafi gidan gyara halinka wanda da sunan gidan prison, saboda ba su da wani means of identification a jikinsu? 'Yan sanda suka ce, "Kai, wannan ba mu yarda da kai ba, duk yanda aka yi kai ba mai gaskiya ba ne, rayuwanka kwata-kwata baka da wani means of identification a jikinka." Suka ce mishi, "Kai ɗan ina ne?" Yace shi ɗan gari kaza ne. Yace, "A nan garin da ka zo cirani, ba ku da association ɗinku ne wanda zaka ciro ID card ka nuna mana cewa kai ɗan guri kaza ne, ga kuma ID card ɗinku na membership ɗin ƴan garinku da kuke nan garin?" Yace babu. Ka gani. Wani zai faɗi, Allah shi kyauta, ko haɗari ko wani abu ya mace, a lalube jikin shi gaba ɗaya babu means of identification. Haka za a ɗauke shi a kai shi asibiti, a je a binne shi haka nan ba tare ma da an san ƴan uwan shi ba. Ƴan uwan shi su ta laluba ina ne. Haka har a gaji ma dai a sa rai ƙila wane ya mutu. Amma har yau ka fito kana tambaya wai menene amfanin ID card ɗin da za mu yi a Salinga TV 5. Wallahi duk mai tunanin, tsakanin da Allah nake gaya muku, har a zuciya na raina karatun shi. Kuma Allah shi kyauta. Wayewan dama daban-daban ne, duk da na ga waƴansu sun fito sun mai da martani, ba sai na yi magana ba. Allah shi kyauta.
Kamar yadda muka ce ne, muna da manufofi, muna da ƙudurori na canza rayuwarmu sanadiyyar Pi Network. To ba za mu gaza ba, ba kuma za mu ajiye ba. A wani babban malaminmu ya ce duk lokacin da ka fara yin wani abu, kaga kowa ya fito yana yawwa ai yawwa, to abun nan akwai matsala. Amma in ka bijiro da wani abu, wa'yansu suka ce yes, wa'yansu kuma suka ce kai ai mu kaza kaza, to ka ci gaba, wannan abun insha Allahu akwai alkhairi a ciki. To kasancewan maganar ID card ɗinmu, sai muka gane akwai alkhairi a ciki. Akwai wanda dama su a tunanina sun zo yin jasu ne a cikin wannan tafiya namu, kuma dama mun gaya ma Allah, muka yi tawassuli da wannan wata, duk wanda yake ba dan Allah ya zo wannan tafiyan ba, maybe shi jasu ya kawo shi, to Allah ya bayyana mana, kuma ka cire mana duk wanda ba alkhairi ba ne a cikin wannan tafiya tamu, kuma ka mai da shi can inda zai zama alkhairi ga rayuwar shi. Dan ba ma so mutum a ce ya shigo wurin mu kuma ya yi sanadiyar halaka ko wani abu. A'a, Allah ya cire ka ya koma da kai can inda shi ne alkhairi a gare ka. Mu addu'ar da za mu yi kenan. Sannan wata tana cewa ya kamata a bar mutane su je exchanger su canza kuɗin su. Ni fa ban riƙe kowa ba. Ni Salisu Umar Salinga ban hana kowa zuwa exchanger ba. Shawara muke badawa dangane da irin abubuwan da muke gani na bayani na update da yake fitowa. Muka ce mu yi haƙuri mu je on 14 ɗin mu ga abin da zai faru. Akwai ɗana Cizo Haruna Salisu, shi ma yana ta wannan bayanin, ba irin tsangwaman da bai sha. Shi yasa na ce gara ni ƙila akan duba shekaruna na ɗan kusa da 70, ana ɗan tausaya min. Shi ko da yake matashi ne, sai kaga ana ta gaggaya mishi maganganu. Wallahi ina tausaya mishi tsakani da Allah. Amma ka yi haƙuri Cizo, lokaci alƙalin zance. Ya kamata a ce mutane su fahimci me ake ciki, ina aka dosa. Tun ana cewa aikin banza ake, aka ga aikin banzan nan a zo ana rarrabin shi. Masu cewa aikin banzan su ma a ɓoye muka ga sun zo su ma suna aikin banzan. To ai wannan ma alhamdulillah, ko a nan muka tsaya fa ni'ima. So muna fata za mu ci gaba da gaya ma Allah buƙatocinmu a cikin wannan wata, kuma mu ci gaba da roƙon Allah ya yi mana zaɓi a dukkanin abubuwa na rayuwarmu, domin zaɓin Allah shine zaɓi. Kar ka zaɓi naka, a'a, kullum ka ce Allah ka yi mini zaɓin abin da ya fi zama alkhairi. To duk abin da ya zo maka, you will never regret, ba za ka taɓa yin da na sani ba. Ka san dalili? Saboda ka ce Allah yi min zaɓi. To ka bar ma Allah kayan shi, saboda shi Allah baya kuskure. Duk abin da Allah ya zaɓa maka, wallahi daidai ne. Ko ba za ka gane daidai ɗin shi ba yanzu, in kai haƙuri, nan gaba ko za ka gane daidai ɗin shi insha Allahu rabbi. Da fata Allah ya dacar da mu, Allah ya mana albarka baki ɗaya, mu sha ruwa lafiya.